Assalamu alaikum yan uwa ma'abota amfani da layin Smile Voice. Kamar yadda aka sani, Smile Voice ya samu issue kwanaki da yawa da suka wuce, kusan wata ɗaya ana fama da abu ɗaya. Muna ta so mu samu muku hanya mafi sauƙi da za ku kira yan uwanku, amma abu ya gagara. Muna ta nema wani irin layi yanzu kuma za mu nemo muku saboda ya zama easy na wurin kira. To mun nema, mun nema, gashi jiya dai na ji ana labarin wani abun kira sunan shi GB Call, amma GB Call ɗin da na gwada shi na ga yadda yake, kwata-kwata ma bai yi ba. Mun gwada sa $5 a ciki akan mu waya da shi, waya kwata-kwata bai fi biyu mutum ya yi ba sai suka zuke kuɗin gaba ɗaya. To kun ga ba abu ne mai daɗi ba, don kowa zai ga kamar an cuce shi gaskiya, tunda za ka sa $5 kuma ka yi waya guda su biyu kawai su kwashe kuɗi, ai bai yi ba. To yanzu sai dai mu koma tsohuwar zuma, aka ce ta fi magani, sai dai mu koma kan ringan mu wanda da ake waya da shi kafin dai kuma ya daidaita ga Smile, dan mutane sun damu. Gashi nan wasu ina ta buɗe musu ringa, shi yasa na ce bari in yi video saboda in faɗa wa kowa halin da ake ciki. Yanzu dai wasu ringa nake ta bubbuɗe musu akan sun damu siya, wasu business suke da Smile ɗin har ga Allah, dan kwanaki ma wasu na bubbuɗe musu. To yanzu dai ringa kowa ya koma dubu, amma shi katin shi har ga Allah da tsada zan ce, saboda shi 5,000 ne za su baka dala takwas da ɗigo hamsin da abu ko da ɗigo arba'in da abu ne. Wannan ta yi waya da shi na ga wani account ɗin wata ne da na buɗe wa ɗazu. To haka yake shi kuma, shi ma zaka kira yan uwanka da abokan arziki, zaka iya sa namban da kake so a jiki in ka kira mutum ya gani. Zaka iya sa namban ka na Najeriya ko kuma namban ka na Saudi. The moment ka kira mutum zai gani. Kamar yadda nake muku bayani akan ringa, za ku iya saita namban da kuke so mutum ya gani idan kun kira shi da shi. Alal misali, za ka iya saita namban Nigeria, ko za ka iya saita namban Nigeria, ko kuma namban Saudi Arabia, ko kuma namban duk ƙasar da kike. Idan dai da zaran kin kira mutum zai ga kina kiransa da wannan layin, ko da namban Nigeria ki da kike amfani da shi. Muhim dai abin da ya kamata mutum ya yi, ya tabbatar in yana so ya saita yana da SIM ɗin tana aiki, saboda za su tura miki code ko za su tura maka code da zai je maka layinka. To idan ni na maka wannan process din, idan ni na buɗe miki ringa din, zan daman zan faɗa miki idan kina so a saita miki lambar da kike so mutum ya gani in kin kira shi da shi a take, zan ce miki yawwa zan yanzu zan tura musu akan ki targeting wayan ki, ki kunna shi ma a gashe ki, za su tura miki code yanzu. To suna tura miki code, ni kuma sai ki ɗauki hoton code ɗin da suka tura miki da message ɗin su, sai ki tura min, ni kuma zan saka musu direct daga nan. Saboda yanzu idan na ce zan bar mutum kar ko mutum bai zo ya gane ba, sai in saita masa. Idan ma ya kama zan muku video akan yadda za ku saita code ɗin, amma simple way da process ɗin in kuna so zan iya saita muku shi ma ba matsala. To da zarar kun kira mutum ta namban waya, za ku ga cewa mutum zai ga namban da yake kiransa. Har wasu za su yi mamaki, ah, wane wane yana kira na kuma kuna Saudiya. To dai kin ga kaman Smile Voice su za su baka namba, shi kuma wannan kai zaka saita namban da kake so, ko da namban Saudi ko namban wata ƙasa, amma sai ka tabbatar cewa an tura maka code zai je maka layin da kake so a sa maka tukuna, mu kuma sai ka ba mu sai mu saita maka, ko kuma kai ka saita da kanka, duk ɗaya ne. Yawwa, to babban kuma abun kuɗin su ya bambanta da Smile Voice har ga Allah. Shi wannan kuwa ya san ringa shi nasu in euro suke amfani, in dollars, da shi da Mobile Bob duk ɗaya ne. Suna amfani in euro da dollar, ba su da naira, saboda shi ma shi ba layin Najeriya ba ne, a ƙasar waje ne, amma za ka iya kiran duk ƙasashen da kake so. Kaga Smile Voice shi kuma ba za ka iya kiran duk ƙasashen da kake so ba sai Najeriya kada. Shi kuma ringa za ka iya kiran duk ƙasashen da kake so, wala Libya, Oman, Saudi Arabia, USA, UK, Canada, United Kingdom, UK, ko ina. United Kingdom shine UK. Duk dai ƙasashen da kake so, London, duka ko ina za ka iya kira da mu da wannan da ya da shi da ringa. Shi kuma Smile ƙasa ɗaya ne, shi ne kawai za ka kira Nigeria da shi. Sai kuma mutumin da yake da Smile Voice za ka kira Smile Voice, Smile to Smile ne. Sai wanda yake Smile Voice kuma yake ƙasar da kake so, shi kuma da Mobile Voice za ka iya kiran duk lambar da kake so. Abu na uku kuma sai farashi. Ina muku bayani akan farashi, kuɗin shi. Shi yana da tsada, shi Smile Voice yana da arha, shi kuma wannan ringa yana da tsada gaskiya. Don kinga buɗewa ma muna buɗe shi akan 5,000. Ga duk mai so zai iya mun magana ta WhatsApp akan a buɗe masa kafin a gyara Smile Voice, saboda mu mun fi sayar da Smile Voice. Da zaran an gyara Smile Voice, sai mutum ya ga dama zai yi amfani da wannan ringa ɗin. Za mu buɗe maka akan 5,000, za mu sa maka dala a ciki, za mu sa maka euro a ciki ko dala, duk wanda kake so. Farashin su daban ne, euro ya fi dala tsada. Za mu sa maka. Duk dai mai so zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ya ji ƙarin bayani akan shi. Na gode.